'Yan Boarding kashi na 11.
A tare suka jero su uku daga babban wani restaurant da ke nesa da school ɗin tasu. Tafiya suke yi suna hira cikin farin ciki. Kausar, ya kamata da mun koma mun shiga ki kwaso kayan ki ko? To Lima, sai mu shiga ɗaki ku taya ni ɗiban wasu. Ni dai ba kayan da zan ɗiba. Ku shiga, ni na wuce room ɗinmu. Ke fa Fina, dama ba wani ƙwari gare ki ba. Balantana ma mun san ran za ki iya ɗaukan wasu daga ciki. Duka Fina ta kai ma Kausar ta ce na ji, ku je ku karanta ku ƙarasa. Suna ƙarasa shiga cikin school ɗin. Fina ta yi ɗakin su, yayin da su Lima suka yi room ɗin su Kausar. Ba ni key ɗin na buɗe tun da baki da ƙwari. Lima ta faɗa tana ƙwace key ɗin a hannun Kausar. Suna shiga Lima ta balla ma Kadi da ke kwance tana waya harara. Take gaban Kadi ya buga ras. Ganin Kausar tare da Lima. Ƙarfin halin kau da kai Kadi ta yi tana yatsina fuska. Direct Kausar kan kayanta ta nufa ta ringa haɗa su waje ɗaya. Lima na taya ta. Sai da suka gama sab suka ɗiba suka yi hanyar fita. Kausar, kin shigo ko magana? Sannan kuma kin kwasa ɗaya za ki fita bakin mu. Haba, eh haka ne kuma Kadi, hankali na tafi na koma ɗakin su Fina ne. Daga haka suka fita suka bar ɗakin. Hannu ta ɗaura a kai, wayyo ni Khadija, garin neman gira an rasa ta ido. Ina neman raba su ashe ƙara haɗa su na yi. Wallahi sai na samu mafita. Dama ni na biyo ta nan ɗakin gashi kuma ta bar min shi. Bayan wasu lokuta abubuwan da dama sun faru cikin har da zuwan su Fina hutu Kaduna. Wannan karon Kausar har Zaria ta kai su. Shaƙuwa mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakanin Fina, Lima da Kausar. Yau ma tare suke gaba ɗayansu suna hirar duniya. Kausar ta ce ya kamata mu fara shirin fita practical ɗin nan fa. Na yi suna cewa zuwa nan da sati 2 za a fara fita. Haka ne kam, Fina ta faɗi. Yayin da Lima ta ce ni fa dama na riga da na shirya. Kallon ku kawai nake yi. Muguwa, ai kin riga kin saba mugunta. Murmushi ta yi ta ce ai ko ina mugunta ba zan ma Fina ta ba. Yauwa ku tsaya, wani novel zan karanta mana. Kausar ta faɗa daga ɗaga musu hannu. Muna jin ki. Novel ɗin ta fara karanta musu Miss Wasmiti na Aisha Ali Garkuwa. Tun da na ga aka na ce ni ma bari na je mu yi hira da Kadi kamun su gama. Sabida yanzu ita kaɗai take rayuwarta. Lekowa ne da niyyar na ga ko sun gama. Abin da na hango shi ya ƙara angiza ni na shiga room ɗina na rakuɓe bayan ƙofa. Fina, please ki faɗa mana me ke damun ki mana. Lokaci ɗaya fa ji fa yanda kika koma. Hannun Kausar ta kamo ta ce Kausar, ban sani ba ni ma. Daidai ina kike jin ciwon? Ƙila sha'awar ce ko? Fina, Lima ta faɗa cikin damuwa. Kausar ta ce sha'awa kuma? Sai ya sa ta haka? Eh haka take, bare ina ga wani book ɗin da kike karantawa ne. Yanzu mene mafita Lima? Naga tana jin wuya. Kawai bari na haɗa mata Lipton da lemun tsami. Haɗa da sauri please. Hannu Kausar da kai kan maran Fina ta ce daidai nan za ki ji kamar wani abu mai na miki yawo ko? Daga kai kawai Fina ta yi. Bari na shafa miki na je. An ce idan kana sha'awa ana shafa maka mara kana samun relief. Fina ba ta tanka ba. Ci gaba da taɓa mata mara Kausar ta yi. Ganin ta lumshe ido ya sa ta gane cewa lallai tana jin daɗin. Cije lips ɗinsa ta yi. Adadin nan Lima ta shiga da ƙofa hannun ɗinta. Zaro ido ta yi ganin abin da Kausar ke ma Fina. Cewa ta yi ki mata hakan. Gani na yi kin daɗe kuma hakan shine mafita mafi sauƙi. Ai gashi na kawo. Fina, tashi ki sha. Runtse ido Fina ta yi yayin da ta ƙara kankame hannun Kausar da ke kan maran nata. Ta ci gaba da taɓawa. Kin gani ko Lima tana jin daɗin hakan. Bari na ɗan samu relief sai ki bata Lipton ɗin gefe. Lima ta koma ta yi tagumi tana tausaya ma ƙawarta cikin ranta kuma sake-saken wasu abubuwa take yi. Gefe guda kuma tana jin haushin yadda Kausar ke taɓa marar Fina. Nishin da ta ji shi ya dawo da ita daga tunanin. Haba Kausar, menene haka ne?
Lima ta faɗa rai a ɓace.
Lima ita ce fa ke so ba ni ba. My bestie, dan Allah ki bari ta mun, wallahi ina jin daɗin hakan. Fina ta faɗa cikin rawar murya. Amma Fina, ba kya ganin hannunta har cikin rigar ki yake kaiwa? Please Lima, barta, hakan shine zai zama min lafiya. Koma Lima ta yi gefen bed ɗinta ta zuba musu ido. Kausar kuwa cikin Fina take murza tun daga saman har zuwa cikin ɗan kamfanta duka.
ɗan base ɗinta
Farat ɗaya Fina ta jawo Kausar jikin nata. Kausar na ganin haka ta sa bakinta cikin na wannan abun ta fara mata lashe-lashe yadda ka san mai shan lollipop. Lima na ganin haka ta juya da gudu ta yi hanyar toilet, saura kaɗan ta bangaje ni. Ganin haka ne ma na fita na bar ɗakin ina kiran sunan Allah ina hawaye. Ganin cewa wai yau Fina mai ilimi addini da na boko ita ke aikata wannan mummunar abu. Sosai suke romancing ɗin junansu. Haka Kausar ta yi zubar ganin har yanzu ƙawarta ta bata dawo ba normal ba. Ta ci gaba da mata. Ta ci gaba da mata. Yasa take ƙoƙarin mata ma Fina ta ma sam ta ƙi yarda. Hakan ne ya sa Kausar ta ƙyale ta ta ci gaba da mata sumbo sumba sumba sai da ta samu ta kawo tukun Kausar ta ƙyale ta. Shashshekar kuka da suka ji a toilet ya sa Fina miƙewa da ƙyar ta yi hanyar toilet ɗin. Shiga ciki ta ga Lima zaune ta haɗe kai da gwiwa tana kuka sosai. Jawo ta Fina ta yi suka rungume juna suna kukan tare. Fina, me yasa kika aikata wannan mummunan abu? Lima sharrin shaiɗan ne da kuma zuciyata da tafi ƙarfina a yau. Ni na san Allah ba zai yafe min ba tun da a yau na aikata son zuciyata. Wayyo Allah, ni Nafisa na ga ta kaina. Wai yau ni ce na aikata wannan abu da ya fi komai zunubi a wajen Ubangijina. Ya isa Fina, ki ta istighfari, Allah mai yawan yafiya ne ga bayinsa. Amma fa sai idan kin yi taubatan nasuha kuma ki alkawarin ba za ki ƙara aikata wannan zunubin ba. Na yi alkawarin insha Allah ba zan ƙara ba. Yauwa my bestie, bari na fita sai ki wanka ko? Ok bestie. Fitowa Lima ta yi ta samu Kausar ta ce, da fatan kin ji yadda muka yi da Fina. Na ji Lima, kuma ni ma wannan ne na ƙarshe insha Allah. To Allah ya sa, amin. Yanzu fa ba abun nasu Fina ya ƙara daga hankalin Lima ba, don alkawarin da suka ɗauka kansu ba za su ƙara ba. Ba su ruke shi ba, don yanzu abun kamar ma yanzu ma ya zame musu jiki. Gashi duk lokacin da suka gama aikatawa sai Fina ta zo ta same ta ta kuka tana nadama. Hakan ba ƙaramin ƙara ɗaga hankalin Lima yake ba. Gashi duk yadda ta kai ga son ta yi fishi da Fina ba ta iyawa. Yau dai gaba ɗaya da haushinsu ta tashi domin jiya sai da suka saka ta ciwon mara na dole da yake a gabanta suka yi. Gashi kuma yau ne ranar tafiyar su practical inda aka tura su garin Katsina. Su huɗu ne aka haɗa wajen tafiyar: Lima, Kausar, Fina da Kadi, inda gaba ɗayansu asibiti ɗaya aka tura su. Sai da tafiyar ta kama kowanne mutum biyu ɗaki ɗaya a wani katon hotel da ke birnin Keti. Fina da Kausar aka haɗa, yayin da Lima kuma aka haɗa ta da Kadi. Sun isa lafiya a garin Katsina, kuma kowa ɗakin da aka kai shi ya nufa. Lima ko kaɗan bata ji takaicin raba su da Fina da aka yi ba, don dama haushinsu take ji. Fina kam ta shiga damuwa ganin yau an raba ta da ƙawarta tun ta yarinta. Safiyar yau sun yi kwana 3 garin Katsina. Da safe su Lima suka fito zuwa asibitin da aka turo su. Idan suka dawo ƙarfe 2 sai su safe na su tafi sai dare. Don haka yanzu ba su wani cika haɗuwa ba. Kadi ce ta zo kusa da Lima. Don Allah, Lima, ki zo ki raka ni gidanmu da ke Batagarawa local mana. Tunani ta kaɗan sai ta ce, ok, shirya mu je. A zuciyarta ta ce, ke ma na sane ki, amma ko kaɗan na ba ma Fina raina, ai na bi ki. Ai katse mata tunanin Kadi ta yi ta ce, thanks, kada ki damu, amma ni ma za ki mun abu ɗaya. Menene shi ɗin? Ina so idan muka koma Abuja ki dawo ɗakinmu mu zauna dukanmu. Dariya Kadi ta yi ta ce, abu mai sauƙi ne wannan. Haka suka tafi gidan su Kadi suna hira. Wallahi Kausar ba sa ciki, to ina Kadi ta kai mun Lima ne? Ki daina ɗaga hankalinki. Fina, ina ganin gidan su Kadi suka je. Kuma ai za su dawo. Don Allah idan kin san gidansu ki zo ki kai ni. Wallahi Fina na mance domin gidan nisa gare shi.
Lima yanzu komai tare da Kadi take yin shi da biyu kuma take hakan. Ita kuwa Kadi hakan ba ƙaramin daɗi yake mata ba. A cewar ta tun da Kausar ta rabu da ita har yanzu ta samu Lima. Dama ita ba ta son wancan Finar ɗin. A haka dai suka rasa 2 weeks ɗin da aka ɗibar musu tafkekiyar makarantar ta suka dawo kai tsaye ofis ɗin principal suka yi. Cike yake da ɗalibai wanda kowanne ya dawo daga garin da aka tura su. Malam sun jinjina musu, wasu daga ɗaliban ciki har da su Fina. Sai da suka gama komai kowanne ya kama gaban shi kai tsaye. Lima ɗakin Kadi ta nufa suka kwaso kayanta. Ido Fina da Kausar suka zuba musu. Fina ta yi ƙarfin hali zuwa ta kama hannun Lima ta fara, "Bestie, don Allah ki daina hura ni. Haka ki yi haƙuri ki dawo yanda muke a da. Ko kin mance alƙawarin da kika yi mun na cewa kase ta?" Lima ta yi ta ce, "Bestie, ki daina kuka, ba ki mun komai ba. Idan ma kin mun na huce, sai dai abin da kike ne ba na so. Don haka na dawo da Kadi nan ɗakin domin yanzu bana ganin laifinta. Saboda mutum baya saka mutum abin da zuciyarsa bata da ra'ayi." Zamansa ya ci gaba cikin jin daɗi amma sam Fina da Kadi jininsu bai haɗu ba. Yanzu idan jarabarsu ta tashi Lima tura su take can ɗakin su su yi abinsu a can, ba ta barin abu ko kaɗan wanda ya danganci abin tada mata sha'awa. Fina ta kalla ko ta saurara. A yau ne kuma aka aiko ma Kausar saƙon rasuwar kakarta. Kuka sosai suka sha. Sun je Zaria gaisuwa can suka bar Kausar. Yau zaune suke su uku suna hira wanda rabin hirar Lemar da Finat ke yin ta. Finat, bari na je ɗakin su Kausar, akwai wani abu da ta ce na duba mata, kin san yau za ta dawo. To shi kenan bestie, je ki. Duba ni na bari na kwanta. Lima na fita Kadi ta yi sauri ta canza tun daga gabanta zuwa maɓallinta don akwai wani fim da take son kallo. To fa fim ɗin na gaba ɗayan shi sai a hankali. Ita kanta da ta kunna ta yi nadama balantana Fina da ke kankame jikinta cikin gado. Fina, lafiya? Ke, ni ba komai Fina. Ta faɗa tana murguɗa mata baki. Ta sauka Kadi ta yi ta dawo kusa da Fina. Hannunta ta kamo, haba Fina. Ai ko ba a gaya mun ba na san da abun da ke damunki. Lumshe ido Fina ta yi. Ƙofa Lima ta turo, bestie kin yi bacci ko? Turus ta tsaya ganin Kadi riƙe da hannun Fina. TV ta kalla tana ganin fim ɗin ita ma sai da ta ji wani abu ya rasa ta. Kadi, don Allah me ya sa kika kunna wannan abun? A wallahi ni nake son shi, ta faɗa tana inda inda misu. Ai da sai ki je ɗakin ku kuma ya riƙe mata hannun na me. Gani ne kamar ba ta jin daɗi. Ba matsalar ki ba ce ai. Please tashi ki je can ki ƙarasa kallon ki. Tashi tayi ta bar ɗakin kamar munafuka. Fina, me yasa baki ce ta canza channel ɗin ba? Bestie, kin san bana son na yi mata magana nake ba. Haka ne, bari na haɗa miki Lipton. Ai bestie, I no need, kawai yanzu ki sha ki taɓa min mara ta please. Zaro ido Lima ta yi ta ce, haba Finat, ni fa ke muku faɗa akan hakan sannan yanzu na aikata, ba zai yiwu ba. Shikenan bari na mutu Lima. Ai laifin iyaye na na sani. Ba za ki mutu ba bestie, ki sha Lipton ɗin. Bana so don ban ga amfanin shi ba. Nan a take Fina ta mata yadda take so ta fara mata ne kuma nan take na fita huruf na bar musu ɗakin saboda home ta ana ni jin kwakwaf.
To jama'a, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar namu mai albarka wato Jawasil TV, ku danna mana subscribe sannan kara ku danna mana alamar karawa saboda samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da zarar kuna danna mana subscribe da share, mu kuma za mu ringa kawo muku sabbin littattafai masu ƙayatarwa masu daɗi. Mun gode, sai mu haɗu da ku a karo na gaba.